A ranar 22 ga Satumba, Mr. Samuel Cole Edwards ya fara wallafa jaridar farko a lardunan arewacin Najeriya, mai suna The Nigerian Protectorate Ram. Mr. Cole Edwards ɗan asalin Saliyo ne da ya zo arewacin Najeriya tun cikin shekarar 1890, inda ya zama sakataren shugaban kamfanin Royal Niger, Mr. Frederick Lugard. A tsawon shekarun da ya kwashe a ƙasar, ya yi kasuwanci da kwangila har ya zama shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta Lokoja. Jaridar Nigerian Protectorate Ram ba ta nisan kwana ba, domin kuwa an wallafa ta ne mako-mako har zuwa watan Nuwamban 1931, lokacin da mahukunta suka kore shi daga Lokoja. Baƙaƙen fata 'yan boko da ke aikin gwamnati da kuma 'yan kasuwa baƙaƙe da ƙwarori a biranen Kano da Lokoja da Kaduna da Jos su ne suke karanta jaridar kuma suka ba ta tallafin wallafa ta. Wannan jarida ita ta share fagen nuna rashin gamsuwa da tsarin mulkin mallaka a arewacin Najeriya. A fitowarta ta farko, jaridar ta koka da yawan haraji a lokacin da ake cikin matsin tattalin arziki, kuma ta koka da yadda matsin ya jawo ƙarancin aikin yi da ma sallamar ma'aikata. Haka kuma ta soki kamfanin UAC da ya shiga harkar kasuwancin kayan abinci sakamakon karyewar farashin gyaɗa da auduga a kasuwar duniya. A cewar jaridar, hakan ya ja ƙarin hauhawar farashin hatsi da kuma ƙuntata rayuwar talakawa. Sai dai wallafa jaridar ya tada hankalin Resident na lardin Kaba, inda ya sanar da mataimakin gwamna mai kula da lardunan Arewa cewa Cole Edwards ya saɓa dokar kafa gidajen jaridu ta 1917 saboda bai samu sahalewar gwamnati ba. Haka kuma take-takensa ya nuna cewa ya fara jaridar ne domin zuga talakawa masu biyayya ga gwamnati su yi mata bore.